A wannan lokaci ya kamata ɗan Najeriya ya yi wa kansa faɗa, ya tsaya ya duba, ya ga cewar wannan rayuwa da ake tafiya, ana tafiya ne rayuwar jari hujja. Ya kamata a samu canjin rayuwa a Najeriya. Abin da na fi so shine in ci ɗumamen tuwo da man shanu, more especially miyar kuka. Shi na fi yin sahur da shi saboda na fi so in ci abu mai nauyi, saboda wuni guda zan yi ban ci ba. Watan Ramadan wata ne wanda yake wata na rahama, kuma wata ne wanda yake wanda dukkan mumini wanda ya imani da Allah zai tsaya ya nemi lahira amma da duniya a wurin Ubangijinsa. Kuma wata ne wanda yake nuna tausayawa al'umma ta hanyar ciyarwa da taimakon al'umma. Wata ne wanda duk lokacin da ya zo rahama ce ta zo. Don haka a lokacin da nake kamar majalisa, watan azumi ina amfani da shi wajen ƙoƙarin ciyar da al'umma da abinci. Kusan nakan fara tari tun bayan babbar sallah, nake ajiyewa azumi wani abu domin in sai makaroni, in sai taliya, in sai shinkafa wadda zan raba wa al'umma domin su samu sauƙi wajen yin azumi. Ni da yake ɗan gargajiya ne, tsofaffi ne suka riƙe ni a ƙauye, a Kazaure na taso. Kusan abin da na fi so shine in ci ɗumamen tuwo da man shanu, more especially miyar kuka, tuwon shinkafa ko tuwon semovita. Shi na fi yin sahur da shi saboda na fi so in ci abu mai nauyi, saboda wuni guda zan yi ban ci ba. Normally, according to sunna, yadda muka gani shine buɗe baki an fi so a yi shi da dabino. So nakan tanadi dabino wanda da an kira sallah da shi nake fara buɗe baki. Daga nan kuma nakan ɗan sha ruwan kankana. Akan tace min kankana sai in sha. Idan na sha, wani lokaci kuma nakan ɗan sha kunu, sai in ɗan gasa cikina, sannan sai in tafi in salloli na. Bayan na dawo daga sallar asham, sai kuma in zo in samu abinci, ko shinkafa da taliya ko makaroni ko kuskus ko wani abu dai makamancin mai ɗan miya da nauyi da ɗan farfesun kaji, sai in ɗan ci farfesun kaji in ɗan murmure. Yadda can dare in na tashi sai dai in sha ruwa kawai. Da asuba ne dama already an mun tuwo na dare, shine ake ɗumama mini a kawo mini da man shanu, da shi zan yi sahur. To, abu na farko dai, dukkan ɗan Najeriya ya kamata ya zama mai hankali, domin Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce mu da ƙwaƙwalwa, ya ba mu hankali don mu yi tunani. Shi yasa ya raba mu, ya bambanta mu da dabbobi. Ɗan Najeriya mai hankali in ya ga yadda gwamnati ta taho daga 1999 zuwa yau, da irin dukiya da ake samu a ƙasar nan, da irin yadda ake tafiyar da dukiyar, a wannan lokaci ya kamata ɗan Najeriya ya yi wa kansa faɗa, ya tsaya ya duba, ya ga cewar wannan rayuwa da ake tafiya, ana tafiya ne rayuwar jari hujja. Ya kamata a samu canjin rayuwa a Najeriya. 'Yan jari hujjan nan da suke ta tafiyar da gwamnati daga shekara tun da aka fara demokaradiyya zuwa yanzu, ya kamata kuma a ce an yi saɓatta juyatta daga 'yan jari hujja a ta koma hannun 'yan aƙida. Mun faɗa a shekarun baya cewar akwai kuɗaɗe waɗanda ya kamata a ce an ƙwato su daga hannun al'umma. Najeriya ta daina cin bashi, domin duk bashin da za mu je mu ci.
Sai Bankin Duniya da IMF sun kafa mana sharuɗɗa: za mu ƙara kuɗi wuri kaza, za mu ƙara haraji kaza, za mu ƙara haraji kaza, za mu ƙara kuɗin wutar lantarki, za mu ƙara duty, za mu ƙara kaza. Sai sun kafa mana sharuɗɗa suke ba mu kuɗi. So wannan kuɗaɗe da muke karɓowa sai ya zamanto ba a tafiyar da su yadda ya kamata, kuma ba a da buƙatar karɓar kuɗin, domin kuɗin da ke hannun al'umma, inda yadda muka yi, kamar yadda muka yi a sani na da wannan gwamnati kafin ta zo, inda an binciki mutane an karɓi kuɗaɗen da ke hannunsu, da ba Najeriya ba ta da buƙatar ta ci bashi. Gwamnati ba ta iya aiwatar da kasafin kuɗi yadda kafinta zai samu wani abu, mai gini zai samu wani abu, mai wannan zai samu wani abu, mai sai da kwano zai samu wani abu, lebura zai samu wani abu. Kuɗi za su shiga cikin ƙasa. Kowace local government za ka je ka iske kowane wuri ana aiki, kuɗi za su yi yawo. Gwamnati ba ta saki kuɗi ba. Kuɗi yana hannun jami'an gwamnati wanda suke da iko, baya hannun al'umma. Shi yasa sai ya zamanto ko da abincin da ake ganin an sauko da farashinsa, al'umma kuma babu kuɗin da za su sayi abincin, domin albashin ma'aikaci ba zai iya sai mai buhun shinkafa guda ba. Shi ya kawo dole mutane suke shan wahala wajen buɗe baki. Za su kaga wani tunanin abin da zai cin ma in an sha ruwa yake yi tun kafin shan ruwa. Wannan kaɗai ya ƙara wa al'umma wahala. Azumin ya zama azumi kan azumi, domin abin da za a ci ɗin, hanyar da za a samu kuɗin a siya babu. Ita kuma gwamnati za ta yi wadata al'umma, ta yalwata, ta ɗauki mutane aiki, a sa kuɗi ya yawo a ƙasa, ba ta ɗauko hanyar da za ta taimaki al'umman da za su samu kuɗi. Don haka jama'a suke shan wahala wurin cin abinci.